Abubuwan nan guda uku, in dai ke yi ɗaya daga cikinsu, Allah zai sauƙa miki haihuwa. Abin da yake faruwa, akwai wani agogo wanda Allah ya aje shi ga gaban mace. Idan haihuwa ya zo, agogon zai yi lissafi. Sarkin sarki ce summa sabila.
ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره.
Allah ya ce summa sabila yassara, sannan mu gwada mai hanyar fitowa. Lokacin da zai fito, wannan ruwan da yake tare da su, in ya yunkura ya nemo wurin fita, lokacin agogon ya gama lissafi, to zai biyo ruwan, zai fashe, sai ya biyo ruwan don a samu sauƙi. To shine muka ce muku da an haihu a share masa baki saboda dattin da ya zo da shi kar ya sha. Na biyu, a kuma ɗaure cibiya a yanke. In ba a ɗaure ba, wannan ƙoloton da ya zo da shi na kashin shi, to idan ya buɗe ya tsoci wannan cibiyar, to zai ja jinin da ke gefen cibiya, iska zai shiga, to sai ya zamanto ciwon cibi ga yaro. Mafi yawanci abin da ke jawo ciwon cibiya ga yaro kenan. Za a yi ta gashi, za a yi ta gashi, amma cibin bai daina ciwo ba. Shi yasa in an je asibiti sai a baka drip water, ko a baki drip water a ce ki riƙa ba yaron. Menene amfanin drip water? Drip water yana ƙoƙarin kamar wanke cikin ne. Drip water yana ƙoƙarin kamar wanke cikin ne. Za ki ga kina ba yaro yana zawo. Dole ne duk abin da zai sa yaro zawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, da Allah ku kulle mana ƙofar nan, da Allah. Me yasa kuke mana ana magana ba ku ji magana ne? Kulle ƙofar nan agaji. Oh, welcome to social media. Assalamu alaikum. Barka da zuwa. Ina fata kuna fahimtar karatun. Saboda haka abu na ɗaya, an yanke cibiya, an babar ya riga ya sha wannan, ya ja wannan cibiyar ba. Malamai suka ce idan an riga an bari ya ja, yaro na kukan dare, yana dunkule ƙafafun shi waje guda. Alamar ciwon cibi shine yaro ya riƙa nadewa waje guda yana dunkulewa, wato cibin shi na ciwo kenan. Duk lokacin da ya dunkule sai ya ƙara da kuka, ko ya riƙa murɗe bakin shi, alama ce ta cibin shi na ciwo. Menene mafita? Malamai suka ce dumal kada ne, wani haki da ake ce ma dumal kada mai kama da dankali, shi za a riƙa ɗebowa ana dafawa ana bayaro yana sha da kanwa. Za ki ga yana ta zawo, da ya zawace wannan an gama wannan matsalar. Wannan shine abin da matakin da ake ɗauka. Saboda haka daga wannan matakin, mataki na biyar da ake ɗauka na tarbiyyar yara shine wato lokacin da mutum ya samu 'ya'ya, Allah ya baki wannan ɗan ko ya baki wannan ɗiya. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah ya masa gafara, ya ce mataki da ya kamata ki ɗauka, ana so duk wani abu mai haske, duk wani abu mai haske, to a riga kawar da shi ga idanun yaron. Wani lokaci kuna wata wauta, za ki je makewayi sai ki kama yaro hitila ki haska mai ga ido a ban mai ita nan, sai shi ko ya ta wasa yana ganin haske. To hasken na'urorin idon shi ba su yi ƙarfin da za su iya ɗaukar wannan hasken ba, to zai samu matsala can zuwa tsufan shi, zai samu matsala ta idanu can zuwa ya fara tsufa. Hakanan Al'imam Ibn al-Qayyim, Allah ya masa gafara, ya ce duk wani abu mai ƙara wanda yake da sauti mai ƙara, ya ce a kawar da shi ga kunnen yaro, kar a sa mai kiɗi, kar a sa mai waƙa, ko karatu ne kar a sa wanda zai yi ƙarfin kunnen shi. Kunne yana da ɗakuna, akwai ɗakunan da in suka ji wata ƙara leda su za ta yage. To da leda ta yage sai kaga yaro ya tashi da ruwan kunne, sai ga kunnen yaro na ruwa. Mafi yawanci ruwan kunne, mafi yawanci ƙarar wani abu ne yaro ya ji wanda ya wuce hankalin shi, shi yake fashe wannan leda sai yaro ya fara ruwan kunne. Waɗannan abubuwa ina fata za ku kula da su sosai. Za a kula da wato idanun yaro lokacin da aka haife shi, za a kula da kunnen yaro lokacin da aka haife shi. Idan Allah ya jarabce ki an samu wannan matsala, ƙila an haifi yaro lokacin da aka haife shi an samu an ci samai wannan hasken, idan shi ya samu matsala daga baya, akwai matakan da ake bi tun da an riga an samu matsala. Matsala ce dole a nemi magani, amma tun yaro na ƙarami Alamar da ake gane cewa idanun shi na da matsala shine idan ya yawaita kwantsa, ko yaushe kwantsa ga idon yaro, ko idon ya yi ja, wannan alama ce ta idanun sun samu matsala. Sai malamai suka ce akwai wani kwalli da ake shafawa a da, kwalli na ƙasa wanda ake shafawa a da, wanda muke niƙewa, mata suke niƙewa a da. To a matsa ma yaro da shafa shi saboda akwai magunguna da yawa a cikin shi. Idan Allah ya hore maki sai ki sau ismidi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata, ana ce mashi ismidi. Manzon Allah ya ce yana waye ido, yana kuma warkar da matsalolin ido, sai a yi amfani da shi a riƙa shafa ma yaro shi. Idan kunnen yaro ya samu matsala, an fahimci tun yanzu ya fara samun matsala, abin da ake yi shine za a samu man zaitun a hada da man albasa, sai a riƙa ɗiga ma yaro a cikin kunne kaɗan kaɗan. Wannan shi yake magance wannan matsala da izinin Allah. To wannan dai shine mataki na uku, wato na biyar, matakin tarbiyya. Lokacin da za ki yi aure ki zaɓa ma ɗanki wa miji, lokacin da za ka yi aure ka zaɓa ma ɗanka uwa. Mataki na biyu, ke ki gyara kanki, shi ma wanda zai aure ki ya zama ya gyara kansa. Na koka in ba a manta ba kwanuka da suka wuce cewa muna fama da matsaloli da yawa, sai yarinya ta yi karatu ta kai hizo 5, hizo 10, wata ma sai ta sauke Qur'ani, sai a ɗauke ta ba wanda ko karatun yankan biri bai iya ba. Kaga wannan ya za a yi a samu tarbiyya mai kyau a cikin gida? Shugaba da ilimi, wanda ba shugaba ba bai da ilimi. Shugaba ba shi da ilimi, wanda ba shugaba ba shi da ilimi. Mace da ilimi, miji baya da ilimi, tahiya za ta yi daidai? Allah madaukakin sarki ya mana gafara. Don haka nan wannan dai shine mataki na uku. Na biyar, wato na shida, malamai suka ce lokacin da aka haifi yaro ana buƙatan a yi mai kiran sallah kunnen dama, a yi mashi iƙama kunnen hagu, a yi mai kiran sallah kunnen hagu, a yi masa iƙama kunnen dama. Ina fata mun gane wannan. Lokacin da aka haifi Hassan da Husaini an ce manzon Allah ya musu wannan, duk da an ce hadisan suna da matsala, to amma dai an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu wannan kiran sallah. Wannan kiran sallah zai amfane su. A kira sallah ga kunnen hagu, a yi iƙama kunnen dama, sannan a sama yaro sunan shi. Na biyu, sunan yaro da za a sa, ana so a sa ma yaro suna kyakkyawa wanda shi karan kansa in ya tashi zai ji daɗin wannan suna. Mace ce, Fatima, Aisha, Rabi'a, na'am, Maryam, Fatima, na faɗi Fatima ko? Da makamancin haka. Idan namiji ne, Abdullah, Abdulrahman, Abdulgaffar, Abdulrazzaq ko makamancin wannan, Salihu, Adamu, Ibrahim, na'am, Nuhu, Yahaya, Ishaqa, Zakariya, suna nan da yawa. Amma sai ka ji ta ce to ni dai suna na zamani nika so. Wani suna ne sunan zamani? Duk sunan da ki sama ɗanki ko ɗiyarki an sa irin shi baya. Duk sunan da ki sama ɗanki, to amma ya kamata ki sama ɗanki Fir'auna mana. Yayi? Ya kamata ki sama ɗanki Hamana ko? Yayi? To abin da nake so ku gane, malamai suka ce suna da aka sama yara, suna da ake sama yara yana tasiri ga yaran, yana tasiri ga yaran. Kuna jin wani lokaci da an samu wata yariya wani suna, idan tana da, in kina da uwan miji fitinanna, ko kina da wata ƙaunar miji ko yayan miji fitinanna, wani suna an sa da an ce wancan sai ki ce a to Allah da ya kyauta. Me yasa? Saboda ke azabtu ga mai irin wannan sunan. Ba shi nake nufi ba, abinda nake nufi sunan da za a sa ya zama suna ne kyakkyawa wanda za a karɓe shi kuma musulunci ya yarda da shi. Kar a sa suna na taskiya, Zaharuddini, Jamaluddini, na'am, Jibrilu, Mika'ilu. Kaga sunan mala'iku ne waɗannan. To in an tashi sa suna sai a sa suna. Shi yasa manzon Allah cikin hadisi ya ce innakum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i aba'ikum fa aksinu asma'akum. Annabi ya ce ranar tashin kiyama za a kira ka da sunanka da sunan babanka. Za ki ji an ce Fadimatu Usman, sai ki taso.
Za ki ji an ce Ramatu Abubakar, sai ki taso. Za ki ji an ce Asama'u Usman, sai ki taso. Kenan sunanki in yayi kyau, da sunanki da sunan babanki za a hada. Allah ya sa kun fahimci karatun. To wannan shine abin da ake so, a sa suna mai kyau. Kada ki tallabo wani suna ki ce ma mijinki, to ni dai sunan da nake so a sa mata, a sa mata ya kwadago. Yayi? Aha, kun ga wannan ba sunan ƙwarai ba ne. Abu na tara, na nawa muke? Ina jin abu na shida muke ko? Ina jin muna abu na shida, a na takwas. Abu na tara shine ya ake yin suna, zanen suna da ake yi ranar suna. Akwai abubuwa da ake buƙata a wa yaro. Na farko, ana bukatan a yanka masa rago in namiji ne, a yanka masa raguna biyu in miji, in uban na da hali. In ba shi da hali, a yanka rago guda. In mace ce, rago guda ake yankawa, ko akuya guda ko tunkiya guda, ba biyu ba. Kun ga nan ma akwai bambanci tsakanin maza da mata. Na biyu, ana bukatan a yi mashi aski, ko namiji ne ko mace, a aske mai kai, a aske gashin haihuwa don ya toho na duniya, wato na waje ba na cikin ciki ba. Ina fata mun gane wannan. Akwai abin da manta can, lokacin da aka haifi yaro ana so a yi mai tahaniki. Tahaniki shine a tattauna dabino a sa mai gabaki ya fara haɗewa, ya zama shine abincin shi na farko da ya fara haɗiya. Allah ya sa kun fahimci karatun. To daga nan kun ga bayan an sama yaro suna, an yanke rago ko tunkiya ko makamancin wannan, sai ana buƙatan bayan wannan yankan da aka yi, ana so a yi abinci, a kuma dafa nama daga cikin naman wannan abin sunan da aka yanka, a rarraba ma makauta a matsayin sadaka. Haka malamai suka faɗa. Wannan abin da aka yanke ma yaron zai zama jingina gare shi, kamar da manzon Allah Annabi Muhammad ya faɗa. Annabin Allah ya ce, kullu gulamin rahinatun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawm as-sabi'. Kowane yaro jingina ne ga abun yanka da aka yanke masa ran da aka yanke masa, wato ana yanke ta kuma rana ta bakwai ga haihuwa. Malamai sun yi maganganu, wace rana ce rana ta bakwai ga haihuwa? Wasu suka ce ran da aka haihu in ta zagayo ita ce rana ta bakwai. Aka ce a to idan aka lissafa ranar da aka haihu ta zagayo, ai ba ta bakwai ba ce, ta zama ta takwas. An haihu Laraba, to Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, nawa kenan? To kun ga Laraba ta zama nawa? Suka ce a'a, za a cire ran da aka haihu, sai a fara lissafi daga gobe. Idan an fara lissafi daga gobe, daga wace rana za a fara in an haihu Laraba? Sai a fara lissafi Alhamis kenan ko? To Laraba ta zama ranar suna. Haka mazhabar Malikiya suka ce. Wasu suka ce a'a, ba haka za a yi ba, ranar sunan dai ita ce ranar suna, amma a ranar haihuwa rana ita ce ranar haihuwa. Za a cire ranar haihuwa, sai a fara lissafi daga ranar haihuwa din. Sai a ce Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, ran Talata za a yi suna, ba gobe da aka haihu ba. Allah ya sa kun fahimci karatun. Saboda kowanne aka yi cikin biyun nan babu laifi. To idan aka yi suna, an yanke abin yankewa, an yanke abin yankewa, kuma an samu yaro suna, kuma an sa suna mai kyau. To abu na 10 shine shayar da yaro nono. Shayar da yaro nono, ku saurari wannan wurin da kyau. Ɗanki da ki haifa, lokacin da duk ki haifi ɗa, ana buƙatan kulawa wurin shayar da shi nono. Shayar da yaro nono, abu na farko, akwai 'ya'yan matan da za su haihu, Allah ya jarabce su ba su da ruwan nono, ba su da ruwan nono. To me ake yi a samu ruwan nono? Me yasa kuma aka ce ya kamata ki samu ruwan nono ki shayar da ɗanki da kanki? Allah madaukakin sarki cikin Alkur'ani, Suratul Baqara, ya ce wal walidatu.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Allah ya ce wal walidatu, iyayen da suka haifi 'ya'ya, yurdi'ina auladahunna, su ne za su shayar da 'ya'yansu nono, in ji Allah. Haulaini, shekara 2, kamilaini, kammalallu, ga wanda ka son ya kai shekara 2. Ba dole ba ne sai ɗanki ya kai shekara 2 yana shan nono sannan ki yaye shi, ba dole ba ne. Akwai ɗan da ya shekara 1 da 'yan watanni nono ya ishe shi. Akwai wanda zai yi ta sha ya kuma liƙe miki sai ya kai shekara 2. Allah ya sa kun fahimci karatun. To sai ya zama ki haihu baki da ruwan nono, cewa da aka yi ki shayar da ɗanki nono, akwai nonon bashi? Na'am. Al-Imam Ibn Qudama, Allah ya masa gafara, da sauran malamai, ya ce ki hattara idan kika haihu, ki hattara da a sawo miki madara daga kasuwa ki riƙa gasawa ko dafawa kina ba 'ya'yanki, ki hattara. Idan an kawo madaran alade aka hada ya sha, ɗabi'un alade zai yi. In an kawo madarar shanu ya sha, ɗabi'un shanu zai yi. In an kawo madara ta awaki ko ta tumaki ya sha, ɗabi'un tumaki zai yi na wawaye. In an kawo madarar jakkai ya sha, madarar jaki, duk dabbar da ya sha madarar ta, ya sha nononta, inda da ita ya rayu, to ɗabi'a wannan dabbar zai yi. Wannan shine ɓata mana tarbiyyar 'ya'ya da yawa. Kuma wata haƙuri ta kai, wallahi ba ni da nono, madara aka sawo mai 3,000 3,000, sakarai. Tana ganin kamar wani ci gaba ne. Kina haihuwa baki da ruwan nono, abin da aka ce a nema, a nemo hulba, hulba, a kuma nemo shuwaka. Ko san shuwaka ai ko? To ganyenta ake nemowa sai a daka, a yi garin shuwaka, alal akalli garinta ya zama cokali 5 ko cokali 10. A samu garin hulba a daka, 'ya'yan hulba a daka a yi gari, alal akalli a samu cokali 5 ko 10. Cuwaka da hulba garinsu ya zama daidai wa daida. Sai ki riƙa sawo madara, ki sa cokali guda, bayan an cakuɗa garin waje guda, ki riƙa sawa cikin madara kina sha ko nonon shanu. Da izinin Allah kafin satin haihuwa ya ƙare, nono sai ya ishi yaro, ba sai an je ko ina ba, ba sai an sau komi ba. Kuma shan nonon nan na yaron da yake ga jikinki yana taimaka ma mahaifarki tana wankewa, kamar jinin al'ada ne ya riƙa taruwa a cikin mahaifanki ba tare da ke yi jinin al'adan ba. Zai kumbura miki kafa, zai bata miki mahaifa, za ki ji baki da lafiya, zai jawo miki ciwon kai, zazzaɓi zai taso, typhoid da malaria za su samu gidan zama saboda jinin al'adan ki bai zube ba. Ku tambayi mata da jinin al'adan su baya zuba yadda ya kamata. To haka nan nono in baya zuwa, ba a shan nonon, to zai haifar miki da cututtuka iri daban-daban, musamman in ke zo tsufa, ke fara tsufa, wallahi lokacin zaki ji ko ina ki ciwo yake, babu gabar da bata ciwo, saboda yaro bai sha nonon ki ba. Kenan shan nono ga jikin uwar yana da amfani ko baya da? Na biyu, mace da kuke tare da ita a anguwa, kada ki yadda ki ba da ɗanki ana yawo da shi yana shan nonon mata. Wallahi in ya sha nonon ɓarauniya sai ya yi sata. Ina gaya muku wannan magana sarahatan. In ya sha nonon ɗan iska sai ya zama ɗan iska. Tun nonon matan da ya sha, wallahi sai ya ɗauki ɗabi'ar wannan matan. Haka malamai suka faɗa. Duk nonon da yaro ya sha, shi yasa kike ganin gidanku babu ɓarawo, amma yanzu ɗanki ya taso yana sata. Ke dai baki sata, mamanki ba ta sata, babanki bai sata, gidanku babu ɓarawo, amma ga ɗanki ya taso yana sata. Ɗanki nono, kina cikin hasala, kun yi faɗa da miji ya ɓata miki rai, kun yi faɗa da abokiyar zama ta ɓata miki rai, wani labari ya zo miki mummuna, wani abu ya faru gidanku, kina cikin fushi da baƙin ciki, to kakki ba, ko yana kuka ya haƙuri, kakki ba shi nono, a lallashe shi, a ba shi ruwa a lokacin. Saboda in kina ba yaro lokacin, kina ba shi nono sanda kin hasala, kina ba shi nono sanda kin hasala, kina cikin hushi, zai tashi zai zama ɗan baƙin rai, ɗan baƙin rai, ɗan baƙin rai. Abinda bai iya, kowa bai iya yi, zai iya yin shi. Zai iya kashe mutum, zai iya komai, yana iya yi. Wannan nonon da ki bashi ne yanzu zuciyar shi ta zama a zafafe, kullum cikin zafi take. Shi yasa nono yana da tasiri in dai ba lalura ta kama ba. Shi yasa aka ɗauko ɓangare na hanan, tausayi da jinƙai, Aka ce da Allah madaukakin sarki zai ma uwa rasuwa, bayan ta haihu sai Allah ya mata rasuwa, sai aka ce to a ɗauki ɗan nan a ba uwarta, saboda uwar tana tausayin ɗiyarta da ta rasu, don haka za ta tausaya ma ɗan da ɗiyar ta haihu. Jama'a kun gane? Ai yana yiwa miji na da uwa, amma ba a yadda a ɗauki ɗan a ba uwar miji ba, saboda yana yiwa uwar mijin tana takaicin ki ke matar mijin, saboda ka wannan hushin da wannan damuwar, ɗan yana shan nono ya zama shan nonon dole ne, to sai yaro ya tashi ya zama wato jidalalle, a kasa control ɗin shi a anguwa. Da haka ɓangaren uwa shine ɓangaren da ya fi tausayi, sai aka ce a ba uwar yaron, kakan shi kenan, wato a ba kakan yaron. To in ba shi da kakafa ko ta ban haihuwa, sai aka ce a nemi ƙaunar wato wannan matar ko yayarta a bashi, a daidai ɓangaren uwar har sai sun ƙare, in babu sannan a dawo ɓangaren uba, ya zama lalura kenan. Allah ya sa kun gane karatun. To wannan shine matakin da ake ɗauka. Ba a yadda kowace mata ki yadda ta ba ɗanki nono ba, ba a yadda ba. Idan ki yadda duk wanda ya samu ya ba ɗanki nono, to ɗanki zai zama kowane iri, komi ma yana iya zama, yana iya zama ɓarawo, yana iya zama ɗan fashi da makami, yana iya zama komi ma yana iya zama, saboda baki san nonon dawa dawa ya shawo ba. Allah madaukakin sarki ya mana gafara. Abu na gaba shine ci gaba da addu'a ga ɗa. Ina so ku gane cewa addu'ar iyaye tana da tasiri ga 'ya'ya. Abu na 11 kenan, addu'ar iyaye tana da tasiri, matuƙar tasiri ga 'ya'ya. Duk lokacin da kiwa ɗanki addu'a ta ƙware ko muguwa, wallahi tallahi sai mala'iku sun ce amin, kuma Allah ya karɓa. An samu matsala ko ba a samu ba? Shi yasa Ƙur'ani Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana labarin bayinsa na gari. Duk wanda ya samu ɗa ko ma bai samu ba, in yana neman Allah ya bashi, addu'a yake yi. Allah madaukakin sarki ya ce rabbana hablana min azwajina, haka bayin Allah da kirki suke cewa.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Abinda bayin Allah na gari suke cewa, ya Ubangiji, ka yi mana baiwan samun 'ya'ya na gari ga matanmu da kuma zuriyanmu, wanda su ne natsuwan idonmu. Kowa ya kalli nashi aka ce na ƙwarai ne, zai ji daɗi. Bahaushe ya ce nagari na kowa, ɗan ƙwarai na kowa ne. Ɗanki in ya lalace ko ɗiyarki in ta lalace, ba ke kaɗai ka gudunta ba, kowa gudunta yake yi. Bahaushe kuma ya ce in hannu ya rube sai mai shi. Za a gama duka, dole dai gidanki yake, ɗanki ne. Abin da ake fata shine ki ci gaba da roƙon Allah ya shirya miki zuriyarki. Kullum ki yi sallah ki daga hannu, Allah ya shirya miki zuriyarki, Allah ya waɗiyanki albarka, Allah ya ɗora su tafarki madaidaici. Ba kullum ki yi sallah kina tsine musu albarka ba. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake ma 'ya'yansa addu'a, cikin addu'a yake cewa wajnubni wa baniya an na'budal asnam.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. Malam, baro ayat can baya.
Ai suratu Ibrahim ne. To kaga duk dai abin da nake so in gaya mana, Annabi Ibrahim addu'arsa ga 'ya'yansa, ya Ubangiji ka kare ɗiyana, ka kare zuriyata gaba ɗaya kar su bauta ma gunki. Bautan gunki addini ne ko kafirci?
To kun ga abin da Ibrahim yake ta roƙon Allah ya kare zuriyarsa kas su zama masu bautar gunki. Cikin wata addu'a da ya rabbana waj'alni muqimas salata wa min zurriyyati. Ya Allah, ka sanya ni in zama mai tsaye da sallah, haka nan ka sanya zuriyata masu tsaye da sallah.